Cikin shirin Taskar VOA na wannan mako za ku ga hirar da muka yi da kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina akan makarantun ladabtar da yara da aka rufe a jihar. Hakanan kuma za ku ga yadda wata ƙungiya ta aikin sa kai ta keɓe rana guda don baiwa almajirai kulawa ta musamman a Najeriya. Bayan nan za mu kawo muku tattaunawar Muryar Amurka da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo akan tushen matsalolin da Afirka ke fama da su. Sannan za ku ga ziyarar da 'yan kwamitin dattawan Majalisar Tarayyar Najeriya suka kai Maiduguri don ganewa idanunsu halin da ake ciki game da kawo ƙarshen matsalar Boko Haram. Bayan duk wannan, a yayin da ake bikin ranar cutar shan inna ta duniya, za ku ga irin namijin ƙoƙari da wani mai fama da lalurar yake yi don tallafawa mutane kamar sa. Muna kuma tafe da labarin wata matashiya da yadda take ƙoƙarin cimma burinta duk da irin ƙalubale da take fuskanta. Kamar kullum kuma muna nan tafe da shirin casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma mun yi muku tanadin rahotanni na musamman. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Kwanaki 2 bayan da hukumomi suka rufe wata makarantar kangararru a Katsina tare da ceto yara sama da 60, abin da ya ɗauki hankalin duniya baki ɗaya. Wakilin Muryar Amurka Sani Shu'aibu Malumfashi ya samu tattaunawa da kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina Buba Sanusi, wanda ya yi bayani akan al'amarin. Ga hirar tasu.
Mun samu labari a nan Ƙofar Marusa an kewa an samu wata makaranta kusan kamar irinta. Yaya al'amarin wannan yake?
Eh, wannan ma shi wadda ke da wannan makarantar shi ma mun kama shi, kuma yana hannu, muna nan muna bincike. Shi ma za mu kai shi gaban kotu kamar yadda muka yi wancan. Saboda na yi musu bayani, akwai malamai da suka zo 'yan kungiyansu da suka iske ne suna bukatan cikakken bayanin abin da ya faru da kuma hanyar da za su bi su yi gyara. Ba yadda za a yi mu ce a rufe makarantun allo. Abin da ya kasance damuwa a nan shine doka na kasa da ake abin nan ake saɓawa shine ya zama babban abin da ya kamata a lura.
Cikin jawabin da kai kayan maganan akwai wasu waɗanda suka gudu. Ko an sami samu wasu daga cikinsu ko kuma an kama su?
Akwai guda uku da suka gudu. Shi ne babban malamin nan. Amma mun kama guda ɗaya. Guda uku na 'yan Nijar ne wadda muke nema yanzu, sauran biyun da kuma guda ɗaya wadda ɗan shi ne, shi ne ma babban manajan wannan wurin, ɗan shi Malam Bello, shi ma muna nan muna neman shi. Amma a cikin 'yan Nijar da suka gudu akwai wanda muka kama shi a nan bakin iyaka yana ƙoƙari ya wuce ya koma Nijar, amma mun kamo shi yanzu haka yana hannunmu.
Waɗanne mataki aka ɗauka alal misali baya ga rufe wannan wuri a hukumance don ganin cewa wannan abu bai sake aukuwa ba?
Wayanda muka iske a nan gidan guda 67 da muka iske su, muka tabbatar cewa an rufe gidan gaba ɗaya, an kama na kamawa shi asalin Malam Bello da 'ya'yan shi guda biyu duk muka tabbatar mun kama su. So wa'innan sauran da suka rage, iyayensu sun samu labarin cewa ga halin da gidan take ciki, suka zo suka amshi yaransu suka wuce. Dama yaran nan ba yaran talakawa ba ne, mafi yawansu yaran mutane ne da suke da hali, kangararrun yara da suka gagari iyayensu a Daura. Wa'innan sun riga sun wuce, babu ko mutum ɗaya a wannan gidan yanzu a halin da ake ciki. Mutane suna jahilcin doka ba kaɗan ba a cikin ƙasar nan, kuma rashin sanin doka ba shi ne dalili ba. Duk wanda muka kama shi, ba ma masu gidajen ba, nan gaba in muka ga wannan abin ba a daina ba, har iyaye da suke kawowa in muka same su za mu hukuntar da su.
Za ku gabatar da su a kotu kenan?
A kotu ƙwarai da gaske.
To yanzu wani matsayi ake da wa'annan, har yanzu suna hannunku ne ko kuwa an riga an miƙa su ga kotu?
A mika su ga kotu.
To ranka dai, ko sun gamsu da bayanin da kai masu su ƙungiyar malamai ɗin da waɗanda suka zo jin yadda cikakken bayani yake?
Eh, wallahi sun gamsu kuma sun yi farin ciki. Mun fahimci juna sosai kuma sun min alkawarin cewa duk inda irin wa'innan makarantu suke A kasan nan za su je su yi taro su fahimtar da members ɗinsu akan ga yadda ya kamata a yi gyara akan yadda waɗannan abubuwa suke gudana.
Ta Allah ya kyauta. In Allah ya za mu ci gaba da kawo muku yadda al'amura suka kasance akan wannan labari a shirye-shiryenmu masu zuwa nan gaba. A gaida Sani Shu'aibu Malumfashi.